Inda za mu tattauna da Muhammad Lawan Yakubu. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وآله وسلم. Sunana Major Muhammad Lawal Yakubu. Ni mutumin Zamfara ne. Na fito daga ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Sunan ƙauyenmu shine Dogon Kaɗe. Kuma na shiga soja 1984, lokacin da Buhari ya yi tumɓuke gwamnatin Alhaji Shehu Shagari. Yana shigowa, mu ma muna shigowa. Saboda haka ma ake kiran mu sojojin Buhari. Kuma wani abun mamaki, sai ya zo daidai da lokacin da Buhari ya zo a matsayinsa na shugaban ƙasa na farin kaya, ya gama tenuwarsa shekara 8, saukarsa kenan, kuma sai daidai da shekarun nima da zan yi ritaya daga soja. Wannan shi ne.
Ranka ya daɗe, a yanzu an yi ritaya kenan.
Yanzu na yi ritaya, ya kai kamar shekara 2 ko 4 ma, shekara 4 yanzu da ritaya.
Na'am. To yanzu ranka ya daɗe, me ake gudanarwa?
To yanzu alhamdulillahi, aiki dai wanda za a ce ana yin aiki, kamar in ce babu, amma dai kasancewa ta jami'in tsaro kuma malamin addinin Musulunci, to na haɗa kai tare da ƙungiyoyi guda biyu, alhamdulillah. Dama shi Alhaji Sheikh Aminu Daurawa mutuminmu ne, lokacin muna soja, mun san juna sosai. Mukan gayyace su ma zuwa bariki wajen wa'azi da faɗakarwa, ya ilmantar da mu. Saboda haka da ni ritaya na same shi, nake gaya masa na yi ritaya, sai ce to Allah in zo muna mu yi aiki tare. Kuma alhamdulillahi ya je ya bani ofis a Hisba. Daga nan kuma sai ya ƙara photocopy ɗina ya aika ni a Karota, in zaman masu imam kuma da wanda yake ba da shawarwari ga shi mai girma shugaban Karota a ɓangaren abin da ya shafi tsaro da kuma nasiha ga al'umma. Shi ya sa ma yanzu za ka ga cewa harkar Karota yanzu ta abin nan ta samu maslaha ba kaman a da ba. Sannan kuma ina kwamanda na agaji a masallacin AY Mai Kifi wanda aka gina shi aka buɗe shi a cikin wannan shekara. Da ina ganin gaba ɗaya a Kanon nan babu masallaci wanda ya kai shi kyau da kuma zati. To wannan abin da nake kenan, sai kuma dai abin da ba a rasa ba na harkar business. Wannan sai confidential.
Na'am. To a matsayinka na jami'in tsaro na kuma rundunar sojoji, ga irin abubuwan da suke gudana a jihar Kano, can ka je ta guri ya ɓarke da rigimar daba, sare-sare, kashe-kashe, da dai makamantan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Shin ko akwai wani yunƙuri da kuke yi na wajen ba da shawara zuwa ga gwamnati don a kawar da irin waɗannan fitintunun da kashe-kashe da harkar daba a jihar Kano?
To alhamdulillahi, wannan abubuwan da suke faruwa musamman mu a jihar Kano na harkar daba, wato shine matsalar mu. Idan ka dubi wasu jihohi, za ka ga suna da external problems, bi ma'ana wanda yake kamar in ka dubi irin su Zamfara, su Sokoto, su Kebbi, Katsina, wanda za ka ga 'yan ta'adda da 'yan Najeriya da wanda ba Najeriya ba duk sun bullo suna damun su. To mu internal problem muke da shi.
A jihar Kano.
'Yan daba ne, 'ya'yanmu ne, mu muka haife su, muna tare da su, kuma su ne suke kangarewa, kuma suka zama mana ƙashin bakin tukunya. Wannan ya biyo bayan abubuwa da yawa. Na farko, shi harkar daban nan, kaga na farko akwai rashin ilimi. Jahilci ya yi yawa. Saboda in ka dubi ita kanta Kano gaba ɗaya, wato in ka dubi yadda al'amari yake, ita ba a gina ta akan wato ilimi ba, amfani da ilimi. Akwai ilimi fiye da yadda kake zato. Akwai ilimin boko, akwai ilimin addini. Amma abin da aka fi amfani da shi, waye kai, Ɗan waye kai, me ka mallaka, wane ne kake tare da shi? Wannan shi ya kawo mana wannan matsaloli. So kaga akwai talauci, talauci kuma duk inda yake baka rasa shi da yunwa, baka raba shi da yunwa. Mayunwaci kuwa mahaukaci ne. Idan mutum yana jin yunwa, kusan komai zai iya yi. To sai kuma abin da aka ƙaƙaba mana shi, kasancewa mu musamman a jihar Arewa, jihohin Arewa, addinin mu bai yarda muna mu rinka shan giya ba. To kuma kaga Kano tana da Hisba, kuma Hisban nan tana da ƙarfi. Saboda haka kullum ba dare ba rana, mai girma Daurawa da Mujahid da kuma Darakta General ɗin nan sun dage akan cewa sai an kau da baɗala a Kanon nan, musamman abin da ya shafi giya. To sai aka kawo muna ƙwaya da wiwi da wasu abubuwa. To wannan za ka ga ko da ƙananan yara ne suna sha. To idan mutum ya sha ƙwaya ko ya sha wiwi ta kusan masa da hankalinsa, to shi kenan fa komai zai iya yi. Saboda haka in ka dubi irin yaran nan 'yan ƙwacen wayan nan, kai ka san ba sa tare da hankalinsu. Wato yara ne wanda suke 'yan shekara 18 zuwa 20. Idan ya kai za ka same su 22 ko da uku. Duk su ne suke irin wannan. Kuma yanda suke yin ƙwacen, ka san cewa ba da hankali suke yi ba. A cikin mutane su zo su zare maka makami su ce ka kawo waya, kuma ba sa jin tsoron abin da zai faru a lokacin. To kaga wannan ya yi contributing wajen yaɗa irin wannan. Sannan in muka dubi ɓangaren gwamnati, gwamnati ma wato ta taimaka wajen irin wannan abubuwa su rinƙa wanzuwa. Gwamnati ta san cewa tabbas akwai talauci. In akwai talauci akwai yunwa. In akwai yunwa kuma komai zai iya faruwa. To duk da haka kuma sai aka zo aka raunana ɓangaren shari'a. Kaga shari'a yanzu abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum zai iya ya aikata laifi, ya je kotu ya yanki ainihin wato court order cewa ba za a kama shi ba, 'yan sanda ba za su kama shi ba. Kaga wannan ba a taimaka ma shari'a ba. Sannan za ka ga ɗan daba da ya zo ya yanki wani mace ko namiji, ya karɓe mata waya ko ya karɓe masa waya, bayan ya yanke shi, za a kai shi police, police su je su yi ayyukansu, su yi investigation, su yi filing, su aika kotu. Bayan haka kotun ta je a yi abin da aka yi, a aika shi prison, kwana 2 sai kaga ya fito. Kaga irin wannan duk shi yasa wato al'amura suka taɓarɓare, saboda kotu ba ta yin abin da ya dace. Da kotu tana abin da ya dace, wani ma fa kisa yake yi, wani kisa ya yi fa. Mutumin da ya yi kisa, ai kaga bai kamata a gan shi a fili ba, bai kamata ba. Amma kaga a nan garin Kano za ka gan shi, a arewacin Najeriya za ka gan shi. Kuma mu ne musulmai wanda muka san ainihin menene amfanin rayuwa, wanda musulunci ya koyar da mu amfanin rayuwa, daraja irin ta ɗan adam. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya je ya yi ɗawafi, ya dubi Kaba, ya ce Kaban nan da ɗaukakarta da sharafarta da komai nata, jinin mumini guda ya fi ta daraja a wurin Allah. Kaga musulmai su suka san da wannan. Kenan mu ya kamata a ce in aka zo shari'a a tsayar da adalci a yi shi, kamata dinu ta danu. Idan mutum ya kashe, a kashe shi mana, a kashe shi. Idan mutum ya yi raunana, ya yi niyan kisa, a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Amma bai kamata a ce ɗan daba ya yayyanki mace ko namiji ba, ko yaro ko babba, an kai shi kotu, kuma bayan sati 2 kuma a gan shi a waje. To yaushe wani zai bari? Wani ma ya kashe shi kisan gilla, kuma sai a gan shi a waje. To tunda zai shiga ya fito, to ai gobe ma zai ci gaba. To wannan abubuwa su suka ainihin ɗabbaka wannan daba da muke fama da ita, wanda muke kiran shi internal problem a cikin garin Kano. To in aka yi maganan cewa domin duk inda matsala ta zo, ka yi bayanin matsala, ya kamata a ce akwai hanyoyin da za a yi solving wannan matsala. To ɗaya daga cikin hanyoyin da za a yi shine na farko gwamnati ta tsaya da ƙafarta. Kotuna su tsaya da ƙafafunsu. Bi ma'ana in aka kama mai laifi, a yi masa hukunci daidai da laifinsa, ko ɗan waye, ko waye, ko a ina ya fito.
A yi masa hukunci daidai da laifinsa. Idan aka kama ɗan mai kuɗi, a yi masa daidai da laifinsa kuma a yaɗa. Idan aka kama ɗan mai mulki, a yi masa daidai da laifin da ya aikata kuma a yaɗa. Saboda me? Ɗan talaka shi ma kansa, yanzu aka ce an kama wani ɗan gidan famsec ne ko wani kwamishina ko wani menene ya aikata laifi wanda ya cancanci a kashe shi, kuma aka kashe shi a ƙarƙashin gwamnati mai adalci, aka kashe shi kuma aka yaɗa kisan, kaga shi kenan, kaga ɗan talaka zai ga cewa to shi waye ubansa? Saboda haka dole ya yi ma kansa ƙiyamar laili, ya san idan ya aikata aka kama shi to zai tafi lahira. Lahiran nan kuma ba wanda yake so ya je, ba wanda yake so ya je lahira, sai dai abin nan. Baka je wani karin magana da ake bace, in ka gani a kabari kai ne aka yi. Duk wanda ka gan shi a kabari kai shi ake. Wallahi babu wanda zai kai kansa kabari ya ce bari in tafi in mutu, babu. To kaga na ɗaya kenan. Sannan su kotuna, wato a ba su gashin kansu, su tabbata suna da yanci cikakke, ba anti-clockwise ba, a je a dawo. Yauwa, ya zanto babu wani wanda zai zo alkali yana shari'a daga sama sai ka ga wata kotu ta ko kuma wani alkali ya gaya ma wannan alkali cewa yana da interest a cikin wannan shari'a, kuma bayan cewa wanda alkalin nan ko shugaba yake da interest ɗin ba mai gaskiya ba ne. To kaga ire-iren waɗannan ba sa taimakawa. Sannan abu na gaba shine gwamnati ta san cewa fa halin da ake ciki yanzu, yauwa, cewa akwai yunwa, akwai talauci, akwai tsadar rayuwa. To sai an biyo hanyoyin da za a magance waɗannan abubuwa. Idan aka magance su to shikenan, duk wanda ya wadatu to yana tsoron rikici. Yauwa, za ka ga mafi yawancin rikici wanda yake baya tsoron rikici shine talaka kuma matsiyaci. To ka tashi yau baka ci na safe ba, baka ci na rana ba, na daren ma kana la haula wala quwwata illa billah. To duk masifar da za ta zo kai ina ruwanka? A yi masifa ma muna kusa da masu sai da abinci, za ka samu tukunya abincin nan duk naman da yake ciki sai ka tsame shi. Kusa da 'yan kasuwa sun yi cinikinsu, in wani ya yarda ya zubar da jikarsa ɗaukewa za a yi da sauransu. Yanzu misali, baka ga wannan abin da aka yi ba na mene zanga-zanga? Ai ka ga abin da ya faru. Malamai sun fito suka yi ta bayanin zanga-zangan nan ba a so, sai aka yi masu mummunan fahimta, sai ake ganin kamar a'a, ai gwamnati ce ta ba su kuɗi shi yasa suke wannan wa'azi. Amma mutane ba su gane ba, su kuma malamai tunda malamai ne Allah ya fahimtar da su abin da ya kamata. A musulunci zanga-zanga haramun ce. A gwamnatin siyasa zanga-zanga halattacciya halacce, an yarda ta yi. To amma akwai abu guda ɗaya tal wanda da musulunci da gwamnati sun haɗu a kai, shine fasadi. Musulunci abin da yasa ya hana zanga-zanga saboda kada a yi fasadi. Ita gwamnati kuma tun da gwamnatin siyasa ce ta ba da dama a yi zanga-zanga amma ta lumana, banda fasadi. To su kuma malamai abin da suka hango cewa kenan halin da ake ciki yanzu fa idan aka yi zanga-zanga nan ba za ta tsaya ta lumana ba. Shi yasa suka haramta ta gaba ɗaya. Duk da cewa sun san gwamnatin ba ta musulunci ba ce, sun haramta ta. To da aka ki fahimta su, aka ga kamar cewa gwamnati ta saye su ta ba su kuɗi da kaza da kaza, aka zo aka aikata. Me ya faru? Kaga an fasa wuraren abinci, an fasa wurin da dukiya suke, an kwashi kuɗi, an kwashi abinci, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Saboda haka dama shine ai ba zai yiwu ba a ce mutum yana jin yunwa, baya da cin yau, bai da na gobe, ba shi kuma ya wuni bai ci ba, kuma a ce gashi za a yi zanga-zanga kuma za a fasa gidan abinci kuma ya ce ba zai ɗauka ba. Kaga ba zai yiwu ba. To saboda haka irin waɗannan matsalolin, wato rashin ilimi da talauci da yunwa da shaye-shaye, su suka haddasa mana wannan matsaloli musamman a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Kuma idan ba su aka yi maganin su ba, to a haka za mu ci gaba da shi. Yanzu kaga abun ban mamaki, rannan wani yake ba mu labari a nan ƙofar Nasarawa aka yi wani abu. ‘Yan daba gaba ɗaya suka tare mutane a wurin. Kana cikin motar ka za a ƙwanƙwasa maka a ce sauke gilas. Idan baka sauke gilas ɗin ba za a fasa maka gilas ɗin. Ga su nan da makamai, ga wancan gefe da makamai. Saboda haka ya ce haka ni sauke gilas ni miƙa masu waya. Shikenan aka rabu lafiya. Haka suke bi mota da mota, kuma babu wasu jami'an tsaro da suka zo suka.
Ka same su? Babu. Saboda haka kaga irin waɗannan abubuwa sun ta'azzara da yawa a cikin garin nan. To abin da za a yi a magance su shine gwamnati ta tashi a nemi hanyar da za a magance wannan talauci da rashin ilimi da kuma ainihin yunwar da ake ciki. Wannan shi ne.
To wane shawarwari za ku ba wa gwamnati a matsayinku na waɗanda kuka ga jiya kuka ga yau a harkar tsaro, da irin yadda za a ɗan gudanar da yadda za a shawo kan harkar wannan rikice-rikicen?
To ai yanda za a shawo harka, ka san shi fa ba yanda za a yi a samu nasara a harkar tsaro tare da yunwa. Ba zai yiwu ba. Ba za a samu nasara akan harkar tsaro ba tare da talauci. Ba zai yiwu ba. Ba za a samu harka ko kuma nasara akan harkar tsaro ba tare da jahilci. Ba zai yiwu ba. Saboda shi jahili babu ruwansa. In mutum jahili ne, komai zai iya aikata. Idan mutum talauci ya masa yawa, komai zai iya aikata. Idan mutum yana jin yunwa, komai zai iya aikatawa. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne ya kamata gwamnati ta sa ido a kai, kuma a yi ƙoƙari a fito da hanyoyi wanda za a magance su. Sannan sai ka gani, kamar yadda ni gaya maka, duk mutumin da yake da aikin yi, duk wacce ko namiji ko mace mai sana'a baya son tashin hankali. Amma wanda baya sana'a, ai Bature ma abin da ya faɗa kenan, ya ce ai zaman banza daba ce ta sheɗan. Shi kuma sheɗan ai ba zai taɓa zaunawa a daba ba kuma a aikata aikin alkhairi a daba, wallahi sai ya halakar da mutane. Saboda haka duk mutumin da yake zaman banza, na farko tunaninsa zai zama daban, musamman a cikin gari. Wannan ya zo da wannan mota ya wuce, wannan ya zo da motar nan ya wuce, kuma ka gani ga abinci nan na jin daɗi wanda kai a matsayinka na mutum, a matsayinka na saurayi, ya kamata kai ma ko da sau ɗaya a ce ka ɗan cizgi cinyar kaza ɗin nan ka ci at least. Ko ka duba fa, tun daga Janguza in ka ɗauko za ka dire har masallacin Juma'a, left and right za ka gani ko ina kaza ne, kifi ne, ko ina za ka gansu a bankare a titi. Kuma sai a ce a rana ɗaya kai ko da cinya ɗaya baka samu kan lasa ba, kuma kana zaman banza kuma a cikin garin nan, kuma za ka ga wanwala kai kuma ka ƙyale, za ka ga sakataroro kuma ka ƙyale, ai ba zai yiwu ba. To saboda haka wannan shi za a yi magani, a yi maganin talauci, maganin zaman banza, maganin shaye-shaye, sannan a yi maganin yunwa, shi kenan duk hanya ɗaya ce. In aka yi magani, kowa ya samu ɗan abin da zai yi, da wanda zai shiga gwamnati, da wanda za a tallafa masa da kasuwa a ɗora shi ya ci gaba da me da sauransu. Yanzu ni in zan ba gwamnati shawara, duk wannan 'yan daban tattara su za a yi duka, a yi documentation ɗinsu. Idan aikin ɗan sanda ya zo, kawai duk a zuba su a ciki. Idan aikin soja ya zo, gwamnati ta ce kawai ga nata, su ba sa jira kowa da wani screening ko babu screening, a ba su kawai. A haka za a yi ta yi, saboda rashin aikin yi ne. Yanzu in ka dubi tarihin Karota, za ka gani ai yawancinsu, mai girma Kwankwaso, ai duk 'yan daba ne ya yi converting ɗinsu zuwa mutane. Ka gani yanzu in ka shiga duk wanda suke 'yan karotan nan na asali, za ka ji tarihinsu 'yan daba ne. To yanzu ba ga su sun zama mutane ba? To da gwamnati tana ɗiba ire-iren waɗannan, tana modifying ɗinsu, tana sanya su, tana ba su aiki, ana irin wannan. Ai kaga da za a samu abin nan. Yanzu in kai fira da wa'ansu 'yan daban da yawa, za su ce maka babu aikin yi. Babu aikin yi, kuma an fara shaye-shaye. Dama shi ɗan shaye-shaye idan ya sha, musamman 'yan wiwi, in suka fara shan nan, to fim za su haɗa. Dama shi ɗan wiwi in ya sha zai dinga haɗa fim ne a cikinsa. Ya gina gida kaza, yana da mota kaza, yana da kaza, yana da kaza. Za ka gama a ƙarshe sai ka ga ya yi dariya. Dariyan nan a cikin fim ɗin da ya haɗa shi ne ya yi ɓanna a ciki. Ka san boss in ya yi ɓanna sai ka ga ya yi dariya. To yanzu shi ne boss ɗin kansa. Ya haɗa fim, ya yi mugunta a ciki, sannan kuma sai ya yi dariya. To dariyar sai ta fito fili. Mutanen da suke a wajen sai su gan shi kawai gashi nan a cikin tsumma kuma yana dariya ba gaira ba sabab. Wannan aikin wiwi kenan. To idan akwai abin yi, in akwai abin yi, to wannan abun ba za a yi shi ba. Yanzu wannan in ka ja shi ka je ka yi fanabitin ɗinsa, ka samu ɗan kuɗi ka ba shi sana'a ya kama, wata rana da kansa sai ya yi nadama abin da ya aikata. Amma kawai yanayi ne da aka ciki na kowa ya ceci kansa, in matsala ba ta same ka ba, ba matsala ba ce.
Ruwan da ya doke ka shine ruwa. To wannan kalma ce da Malam Bahaushe yake yin ta, amma mu a ɓangaren ma'amala ta musulunci da ma'amala ta humanitarian, to wannan ba kalma ba ce ta gari. Saboda ba zai yiwu ba in aka ce yanzu an yi ruwa a cikin birni, don ba a yi a nan Kabuga ba, ko ba a yi kaza ba, ka ce ba ruwa ba ne. Ruwa ne an yi, amma shi Malam Bahaushe abin da yake magana, wannan magana ce ta son kai. In wani alkhairi ne wani yake bayarwa, in bai zo kanka ba, kai baka san ana yi ba. Kaga wannan aya akwai son kai ko? Yanzu aka ce wani yana bada alkhairi, misali cikin manyan masu kuɗi na, a ce wani yana raba shinkafa, yana kaza, yana kaza a ɓangaren Hotoro ko ɓangaren ina ne ko don bai zo ɓangaren ku sai ka ce ba alkhairi ba ne? Wannan shine ma'anar wai ruwan da ya dake ka shi a ruwa. Wannan ba magana ce ta sahihiyar magana ba. Saboda haka shawarwarin da ake bayarwa kenan. Sannan masu kuɗi, community suna da rawar da za su taka. Na farko, wato akwai abubuwan da suke faruwa. Za ka ga mu ‘yan I don't care ne. Wannan Malam Tanko ya mutu ya bar ‘ya'yansa guda biyar, uku maza, biyu mata. Ga wani hamshakin mai kuɗi a gefensa da ƙaton benensa, nan ma gefe a haka. ‘Yan matan nan da yaran nan sai su fara bin wata hanya, saboda ubansu dama talaka ne, bai bar masu komai ba. Su waye ya kamata su zo su samu matan nan, meye matsalarki? Wa'annan masu hali da suke gefenta. Saboda menene? A yi ƙoƙari a yi controlling ɗin wa'annan yaran kada su shiga daji. Wa'annan yaran idan suka lallace, to ‘ya'yansu ma fa za su koya ma. Za su koya ma ‘ya'yansu. Yes, za su koya ma ‘ya'yansu. Saboda haka kaga, amma muna da I don't care attitude. Babu ruwanmu, in ba namu bane ba namu. To in ka bari ɗan makwabcinka ya lallace, to kai ma ɗanka fa zai shiga a ciki. Domin suna tare. Yara wani lokaci ba su san ‘ya'yan masu kuɗi da ‘ya'yan talaka ba. In jininsu ya haɗu a haka suke, ‘yan mata ne ko ‘yan maza. To kaga kuma ɗabi'an nan sai a koya musu. ‘Ya'yan masu kuɗi in ba su da buƙatar kuɗi, to suna da wata buƙata da suke. Akwai natural buƙata da mace take buƙata. Akwai natural buƙata da namiji yake da ita, wanda ba maganar kuɗi ba ne, it's natural. Haka Allah ya halicce mu. Saboda haka in ba sa buƙatar kuɗi, suna da buƙatar wannan. Babu control. ‘Ya'yan talakawa za su fita waje su gani, su yo farauta, su zo su ba su labari, wata rana ma da ‘yar za a fita. To kaga irin wannan. Sannan generally ‘yan anguwa gaba ɗaya ya kamata a ce irin su ‘yan vigilante nan da suke ainihin sa kai a wajen al'umma, ya kamata a ce akwai kwamiti na manyan mutane na kowace anguwa wanda za su kira su su taimaka musu. Tunda ba gwamnati take biyan su ba, su suka sa kai za su yi, kuma a saya musu kayan aiki, sannan kuma a rinka taimaka musu, ana tallafa musu. Saboda yawancinsu suna da mata, suna da iyali, ko kuma 'yan iskan nan, 'yan daban nan sun ma fi jin haushinsu da 'yan sanda. Yanzu ɗan daba da ka kama shi ka ba 'yan vigilante, ƙara ka ba 'yan sanda. Don ya san zai iya shafuri, saboda su 'yan sanda in aka kai masu ba kisa za su yi ba. A su investigation za su yi, amma wa'annan za su wahalar. Wata rana na taɓa ba police commissioner wanda ya tafi can, mun haɗu da shi a AY Mai Kifi. Sai nike gaya masa, an yi fira da ni, na aika masa da sako. To ran nan sai kuma gani gashi, sai nike, ranka ya daɗe, na aiko da sako ta media. To yau kuma gani gaka. Nace shawarar da nake, a rinka ɗaga kafa ma 'yan sanda. In ma 'yan sandan ba su aikata ba, su mutanen gari su ɗauki hukunci a hannunsu. In dai 'yan daban ne kuma an kama su kuma sun aikata wannan laifi, su kashe su kawai. Sai ya yi murmushi. Zai ce wannan soja ne kawai, nashi kisa ya sani kawai. Ka gane? To ka gani? To amma ai mutane suna ɗauka. Dan suna ɗauka, kuma da suke ɗauka kuma kaga ya an samu ragewa. Tunda su 'yan sanda ba kisa suke ba, su su kama ka su yi investigation su tura ka kotu, a haka suke. Amma kaga 'yan vigilante yanzu misali, kaga wani mai laifi da ka kai shi wajen 'yan sanda, da ka kai shi wajen Hisba, ƙara ka kai shi wurin 'yan sanda. Ya fi tsoron Hisba. Yanzu wallahi babban mutum wallahi sai ka kai ƙararsa kotu bai je ba, sai dai lauyansa. Ka kai ƙararsa wajen 'yan sanda ya ƙi zuwa.
Amma wallahi in ka kai ƙararsa wajen Hisba sai ya je. Saboda na farko suna tsoron Hisba, sun fi jin tsoron Hisba da hukumar 'yan sanda. Tunda su 'yan sanda, to za a koro ɓarawo, ɓarawo ya ta Allah Allah ina police station take ya faɗa, saboda ya sani safe. Ka gani? Is safe. Hisba ba duka take ba, ba kisa take ba, amma in kana kai musulmi ne, za a gwangwaje ka da ayoyin Alkur'ani da hadisai. Kuma za a tilasta maka dole sai ka bi turban musulunci. Ka gani? To haka a kun ka je wajen 'yan sanda, wannan kuma turanci ne. Turanci za a yi. Da turanci kuma ka san duk inda aka ce turanci, musamman in yayi tsawo. Ka san dogon turanci ƙarya ne fa.
Gaskiya.
Duk abin da ka ji dogon turanci ƙarya ne. Ina gaya maka.
Gaskiya ne.
Eh, sai da ni gani practically a kan maganar dogon turanci, ni gane ashe dogon turanci ƙarya ne.
To ya kamar ƙarya?
Ka gane? Eh?
Ranka ya daɗe, ya kamar ƙarya ne dogon turanci?
Dogon turanci?
Eh.
Ai dogon turanci duk da inda ka ji an ce, ba ka ji wani ce kai ba na son dogon turanci. Bi ma'ana jayayya ce ake yi, ba akan turba ake ba, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja. Ko baka gane ba?
Na'am.
Bari in baka wani ɗan gajeren misali. An gayyace ni sauka Alƙur'ani a Jaji. Director of Islamic Affairs na Nigerian Army ya zo. Da ya zo, manya-manyan mutane sun taru. Darakta da kansa ya ɗauki makurfan yana bin manya-manyan sojoji. Wannan ya yi me, ya yi turanci, ya yi turanci, ya yi turanci, ya ce na ba da 20,000. Wannan ya karɓa, ya turanci, ya turanci, ya ce na ba da 30,000. Wannan ya karɓa, aka zo wajen wani kwanal. Da ya zo sai ya karɓa ya ce ina roƙon darakta, ni ba zan yi dogon turanci ba, kuma ba zan ma yi da turancin ba, a yafe mana yi da Hausa. Ya ce tashin farko na ba makaranta 100,000. Ka gane ba? Ya ce na ba makaranta 100,000, na ba best malami 50,000, na ba waye waye 100,000. Kwata miliyan ya raba a nan. A cikin ɗan sakwanni kaɗan ya raba kwata miliyan. Amma waɗancan sun ɗauki lokaci mai tsawo, sai ya gama turanci gaba ɗaya sai ce ya ba da 20,000. Kaga ashe dogon turanci. A wajen 'yan bijilanti ba a dogon turanci. Na farko su 'yan bijilanti ma za su daki mutum ne, sai sun lallasa ka takwana. To ire-iren waɗannan yana da kyau mutanen al'ummar anguwa su taimaka musu.
To ranka ya daɗe, wani jan hankali za ka yi da su 'yan sanda da kuma sauran wa'annan 'yan daba yanda suke fitowa suna yin wannan rigime-rigime ko ta harkar hawa doki ko kuma cikin dare a tashi kawai an ji suna ta hayaniya? Saboda wani lokacin su 'yan daban a gaban hukumar za ka ga suna zuwa suna wucewa. Sai bayan an gama wucewar, an gama, an zo an tada rigima, sai ka ga su kuma sun zo daga baya, bayan an gama rigimar sun zo suna ta kama wasu.
Su jami'an tsaron.
Su jami'an tsaro. To wane jan hankali za a yi da
To ai su maganar jami'an tsaro 'yan sanda ba maganar jan hankali ba ne. Magana ce ta na farko dai a yi masu addu'a. Tunda suna jefa kawunansu a cikin hatsari. Wannan hatsari tare da 'yan daban, don 'yan daban nan neman su suke su hallaka su ko su illata su. Ko ba haka ba? Sannan na biyu, abin da ya sa ni ina ma tausaya ma 'yan sandan, su tausaya musu nake. Ka san dalili? 'Yan sanda za su yi ƙoƙari aikinsu a kawo a ba su ko kuma su kama, su je su yi prosecuting ɗin, su je su shirya komai da komai su kai kotu. In suka kai kotu, da an je fa sun kai kotu fa shikenan fa sun gama da nasu. Yanzu al'amari ne.